A yau ne dai wasu al'umma da dama da ke sassan kudancin jihar Kano suka gudanar da al'adar nan ta juya bai. Ita dai wannan al'ada ta juya bai ta kasance ana gudanar da ita tsawon shekaru masu yawa. Da yawa daga cikin waɗanda suke gudanar da wannan al'ada sun ce sun gaje ta ne tun iyaye da kakanni. Bisa ga yadda ake gudanar da wannan al'ada, ana yanka wa kowane yaro, kowace yarinya nama. Iya adadin yaran da kake da su, sai ka tanadar musu da wannan kaza ko zabuwa ko kuma abin da ya sawwaƙa ka yanka musu. Wasu ma suna ganin cewa ita wannan al'ada ta juya bai ta fi bukukuwan ƙaramar sallah da babbar sallah muhimmanci a yankin, saboda ana gudanar da ita a kowace shekara. Kuma naman da ake ci, wasu suna ganin ba a ma fiye cinsa ba a ƙaramar sallah da babba. Jaridar Alƙibla TV ta zagaya wasu daga cikin ƙauyukan da ake gudanar da wannan al'ada ta juya bai, kuma ta gane wa idonta yadda ake wadaƙa da nama. Bisa hakan ne ta tattauna da wani dattijo a yankin, inda ya bayyana mata cewa.
Juya bai wata al'ada ce da muka gada iyaye da kakanni, to kuma mu ma har yanzu mun riƙe ta kamar a lokacin da suke yi ɗin, sai dai da yake da lokacin da suka yi nasu da lokacin na yanzu ba ɗaya ba ne. Duk da yanayin kowane lokaci yana tafiya daidai da zamanin da abun yake, amma shi nasu da in mutum yana da 'ya'ya kamar 10, kowa sai an yanka masa. Sakamakon yanzu da yake abun tsada ta yi yawa, ta hana yin hakan, amma dai har yanzu ana kamantawa. Wanda yake da dama yana ɗan yin ƙoƙari, kamar ko bai haɗa 'ya'yansa ba duka, to yana da yin ƙoƙari sosai. Kuma kamar a bambancinsu da sallah, gaskiya a wannan an fi tatirewa a yi bambancinsu da sallah, domin da sallah za ka samu wani bai wuce yanka kamar guda biyu uku haka ba, amma a wannan gaskiya wasu har awakai ma suke yankawa. A zo a yi abubuwa irin su cincin ne, sun dakuwa ne, ga su nan dai barkatai. Wani abun ma sake fito da shi ake yi a wannan harkar ta juya bai. Saboda haka ba akwai bambanci sosai da na da da na yanzu. Na da kam, magana ta gaskiya, an fi cin nama fiye da yanzu. An fi cin nama domin a lokacin nan kuɗi bai hure wa mutane kunne ba. Idan kana da zabi ko kaji, to kawai dama irin na haka ne. Amma yanzu a gaskiya hangen kuɗin ya sa an rage yanka naman da yawa kamar da. Wannan shine bambancin da da yanzu.
Sai dai kuma duk da wannan cin daɗi da ake yi a yayin gudanar da wannan al'ada ta juya bai a yankin, jaridar Alƙibla TV ta gudanar da bincike inda ta gano cewa duba da halin da ake ciki na ƙuncin rayuwa, wannan lamari ya shafi yadda ake gudanar da wannan al'ada saɓanin yadda ake gudanar da ita a shekarun baya. Wannan lamari dai, a cewar wasu daga cikin waɗanda suka gudanar da ita, ya shafi lamarin matuƙa. A duk lokaci dai irin wannan idan ya zo, ana samun ƙaruwar farashin kayayyaki kamar na kaza, zabuwa, akuya da ma sauransu. Kasancewar ana ƙara buƙatar waɗannan kayayyaki da ake amfani da su. Ba ma iya haka ba, har ma da shinkafa da sauran kayayyakin masarufi, duk kuɗinsu yana tashi idan wannan lokaci ya zo.